Ba a hukunci wa yadda za a yi hukunci da Qur'ani in ba a da Bukhari ba. Kuma rannan da kanshi ya warware labarinsa, ya ce shi ba da Qur'ani ya kafa hujja ba, cewa an ce ai wani ya ce wai Aliyu alaihi salamu. A ina aka ga a ce ma Aliyu alaihi salamu? Ai annabi ne ake ce ma alaihi salamu, ba wani mutum ba. Shine sai aka karanta mai a Bukhari, ga inda Bukhari ya ce Aliyu alaihi salamu. Sai ce dan baka da kunya zaka kafa hujja da Bukhari? Ashe shi da yake kafa da shi mara kunya ne shi. Kaga ya nuna ma duniya shi mara kunya ne. Wai mutane ku haukace ba gaira ba dalili saboda kin wani, saboda kin Allah, eh, da kin wanda yake karatun littafin Allah. Kuna ji kuna gani, wai ai shi nafsin Qur'ani ya kawo, ba aka hujja da Buhari. Wai Buharin to shi ya ce annabi ne ya ce ko Buharin ne ya ce? To duk maganganun da Buharin ya yi a ba na annabin ba ne kenan.
Dama ƙarya ce.
Eh, saboda Allah mutane malam ku ruɗe kawai ba gaira ba dalili. To shine Allah ya ce ra'aital munafiqina, zaka ga munafikai yasudduna, suna kangewa, suna tsatsarewa, suna toshewa an ka game da kai, kai annabi, tun daga annabi fa har kawowa yanzu.
Gaskiya.
Kai saboda fa toshewa fa har wani hadisi suka kwakulo suka samu, wai annabi ya ce za a yi zamani zai zo za ka ga wani ƙato ya kwanta akan kujera yana ma annabi raddi. Wai ma da yaya ba rai mutunci ba ne, wai annabi ne ya ce haka. Kaga ai duk karatun zai yi ai a stadium yake yi, ai akan kujera yake. Kun taɓa ganin shi a wani filin wa'azi ko a masallaci? Ko masallaci bai da shi.
Ba su san shi ba ne malam.
Eh, ai an ta su duda ne aran ma ba sani shi ne ba sun san shi 100 bisa.